A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Addu'a mai taken gobe da nisa. Wato da Larabci in ce muku Ismullahil Azam. Ma'ana sunayen Allah mafi girma zan faɗa yau. Wanda in dai kai addu'a da su, duk buƙatarka, duk buƙatarki, Allah zai biya miki wannan buƙata insha Allah. Wanda ya rubuta wannan rubutu, Hafiz Muhammadu Shuwaki. Lambobinsa na WhatsApp ko kira ko tambaya: 08144613030 ko kuma 08022999691. Daga cikin addu'o'i da sunayen Allah wanda idan ka dace ka karanta su, sannan ka roƙi Ubangiji buƙatunka, nan take Allah zai amsa maka wannan buƙatu. Addu'o'in da zan kawo shigen irinsu ne Asifu ɗan Barhaya ya karanta, ya ɗauko gadon Sayyida Balkisu tafiyar wata 3 daga Saba zuwa Ƙudus, ya ɗauko shi kafin rintsewar ido. Addu'o'in da zan faɗa, in dai har kika riƙe su ko ka riƙe su, wato za su zame maka kamar yankan wuƙa. Kai ma za ka zama mujabu da'awa, wanda da ya yi addu'a Allah yake karɓawa. Misali, maƙadarta mutumin da aka sace wa kaya, ko wanda aka wato aka cuci menene, ko kuma wato wanda ake cuta bai gane ba, kamar a shago, gida da sauransu, ko wanda ake so a zalunta da sauransu, da sauran waɗannan abubuwa. Idan da zai yi wannan addu'ar ya ce, Allah kar ya ba waɗannan maƙiya nawa dama, to Allah ba zai ba su ba. Duk satar da aka zo za a yi ma, sai ka ga wanda zai ma, ko kuma duk wanda ya nufaci cutarka sai ka gane shi in kai wannan addu'a da zan faɗa. Domin waɗannan addu'a sunayen Allah ne masu girma da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Idan ka ambaci Allah da su, sannan ka roƙi Allah buƙatar ka, nan take Allah zai amsa maka wannan buƙatar, babu jinkiri. To ku riƙe waɗannan abubuwa da zan faɗa, suna da matuƙar amfani da muhimmanci. Idan ka riƙe su ko kika riƙe su, kika ci gaba da yawan maimaita su, ko ka ci gaba da yawan maimaita su, za ka iya zama waliyi. Duk abin da ka roƙi Allah, Allah zai amsa maka insha Allah. Kamar yadda kuka sani, a sahabbai akwai wanda idan ya yi addu'a take Allah yake karɓa. Amma yanzu bari mu je wajen wani sahabi mai suna Abi Umamata, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Ismullahi azam yana cikin wasu surori guda uku a cikin Alƙur'ani mai girma. To kun ji fa, sunayen Allah mafi girma yana cikin surori guda uku. Na ɗaya, Suratul Baƙara. To in Suratul Baƙara ne, sai mu duba ina Ismullahi azam yake a Suratul Baƙara. Sai mu gano can Allah yana faɗa ya Alƙur'ani yana Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Kun ji fa, la ilaha illallahu al-hayyul qayyum. To ga ɗaya nan, la ilaha illallahu al-hayyul qayyum. Cikin Suratu Ali Imrana za mu gano Allah ya ce Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Nan ma kun ga Ismullahi azam a cikin Ali Imrana shine Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Akwai sunan Allah mafi girma a cikin Suratu Daha. Idan muka duba cikin Suratu Daha, za mu ga Allah ya ce wa anatil wujuhu lil hayyil qayyum. To fa, to kun ga dai al hayyu al qayyum a nan shine sunan Allah mafi girma da in dai kika yi addu'a da shi Allah zai karɓa, ko in kai addu'a da shi ka roki buƙata Allah zai karɓa. Wannan hadisi ka duba cikin Ibn Majah. Ibn Majah ya rawaito wannan hadisi na 3856. A gurguje, ga sunan Allah mafi girma, La ilaha illallah al-hayyul qayyum, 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 la ilaha illallah al-hayyul qayyum. Duk wanda ya riƙe wannan, in dai ta kama maka baki, babu wani abu da za ka faɗa face ya tabbata. Kana magana take Allah zai amsa. Waɗannan addu'o'i suna da matuƙar tasiri wajen biyan buƙata. Idan ka yi su, insha Allahu nan take Allah zai karɓa maka kamar yankan wuƙa. Kai, ya ma fi yankan wuƙan, saboda suna da matuƙar amfani. Idan ka ga ka karanta wannan addu'a amma fa ka ga buƙata bata biya ba, to lallai ka tuntuɓi kanka ko ka tuntuɓi zuciyarka, wataƙila ba ka yi imani ba gaskiya. Amma in dai ka karanta la ilaha illallah wal hayyul qayyum, to ka tuntuɓi imaninka ko yaƙininka, ko kuma kana ɗaya daga cikin masu yin laifuka wanda suke cin haram, abin shan sa haram, sun yi guziri da haram, to daman waɗannan ba a ansar addu'arsu. Amma ka sani, muddin in dai har ka karanta la ilaha illallah wal hayyul qayyum ƙadarta 100, kana gamawa, kar ma ka roƙi komai, ƙudircewa za ka yi a zuciyarka. Kana ƙudircewa take buƙata za ta biya. Akwai bayan Allah da in sun ƙudirce abu a ransu shikenan. Ko gonarka suka gani, ko filinka, ko kamfaninka, in dai suka ji suna son shi, ai ka bani, wallahi sai sun mallaka. Ana karanta waɗannan addu'o'i aƙalla ƙafa 100 kullum, sannan ka roƙi buƙatarka. Idan waɗannan addu'o'i, wato irin waɗannan addu'o'i ne Asifu ɗan Baraya, kamar yadda na faɗa, ya karanta ya ɗauko gadon Sayyida Balkisu daga Saba zuwa Kudus, tafiyar wata 3, cikin ƙiftawar ido take ya kawo shi. Kissa tana da girma, amma wata ran in Allah da zan gaya wa jama'a shi. Wato da Allah ku gwada, ku karanta, ku roƙi Allah, take za ku gani. Don turo mana da tambayoyi sai a kira waɗannan lambobi kamar haka: 08144613030, ko kuma 08022999691. Mai karantawa Dr. Hafiz Muhammad Shuwaki, Kano, Najeriya. Duk wanda ya ji daɗin wannan bidiyo, to don Allah ya yaɗa wa al'umma don su amfana, su riƙa karanta la ilaha illallah al-hayyul qayyum, domin farubba zittum raini akbara law aqsama bil maula abarra qad rawaw. Akwai mutumin da za ku gan shi ana ture shi a ƙofa, ya yi ƙoƙara, ya yi buɗu-buɗu, in ma ana ganin shi wulakantacce, da zai roƙi Allah ya ce Allah ya yi kaza, Allah da ya yi wannan abin kamar yadda manzon Allah ya faɗa. To suna da ismullahi azam irin waɗannan addu'o'i, amma ku yaɗa.